Yadda Allah zai wulaƙanta mutanen da suka yaɗa abin da ya taɓa mutuncin waɗansu. Duk abin da ka san zai taɓa mutuncin wani, idan ma zai fita, ka bari ya fita ta hannun wani ba ta hanyar ka. Idan kuma ya riga ya fito daga wurin ka ya fita, kar ya zama ya ƙara gaba ta hanyar ka. Ko tambaya kai ka ce wannan gaskiya ne, wannan ba naka ba ne, saboda wani in ka tura masa ba gaskiya ne ko ƙaryar zai ce ba, shi ma zai yaɗa ne kuma shi zai yarda. Ko da labari gaskiya ne, kar a ji ta wurinka in dai na sharri. Duk abin da ba alheri.